Asaba, Delta State.
Za mu so mu ji sunanka da kasuwancin da
Sunana da farko dai sunana Sani Abdulaziz. Amma mafi akasarin abokan kasuwancin mu sun fi sani na da Sani Dogo. Shine inkiyata. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo mu a wannan yanki da muke ciki. Yanki ne ya kama Najeriya ɗaya ce, ƙasa ɗaya. Amma mu kuma mun baro ainihin yankin mu mun dawo yankin kudu. Alhamdulillah, muna cikin kasuwancin mu. Ita harkar kasuwanci ba irin ƙalubalen da ba za ka gani ba. Amma alhamdulillah, mun gode ma Allah, saboda tun farko ba haka aka faru ba. An faro ne da sannu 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 har Allah ya kai mu wannan mataki da ake ciki. To saboda haka muna godiya ga Allah, babu abin da za mu ce sai mu ce mun gode ma Allah Subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, saboda taimakon Allah ne ya samu kawo wannan matsayi da muke ciki. Babu abin da za mu ce sai mu ce. To a wani al'amari shi dai duka al'amarin rayuwa, a wani lokaci idan kana farko kana ƙarami ba za ka yi tsara ma kanka abin da kake so ba, sai dai abin da Allah ya ga dama ya tsara maka shine. Amma a tun farko ba wannan kasuwancin ba ne ba ni da ke cikin ra'ayina, amma da yake Allah ya sa na hanyar abinci na take, to da haka kuma ake ta bi sannu sannu har Allah ya kawo ga matsayin da muke ciki yanzu.
Wani ci gaba da nasarori ka samu tun fara wannan sana'a?
To gaskiya ba su ƙidayuwa, ba su ƙidayuwa, amma babban abin da nake alfahari da shi shine yanzu zan iya cewa ina kudancin Najeriya, ba a garinmu ba, ba a state ɗina ba, amma a gaban kowa zan iya yi magana da harshen Hausa, kuma zan iya cewa ga sana'ata ba ɓoye-ɓoye, saboda ina sana'ata ne tsaftatacciya, ba ni da matsala da kowa da kowa. Amma ƙalubale kan ai ba su ƙidayuwa, ƙalubalen da za a samu ba su lissafuwa, akwai su kala-kala.
To kaɗan daga ƙalubalen da ya fi ci maka tuwo a ƙwarya.
To abin da ya fi damuna, abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya a wannan business ɗin, a wannan kasuwancin namu, shine ya zanto ko ya kake ƙoƙarin kamanta gaskiyarka, saboda harkar tamu yadda take ba abin da za a ba ku labari a kanta. Zai iya kasancewa za ka ga mutane kala-kala. To a cikin mutane kala-kala nan sai ka yi zurfin tunani ne za ka iya gane mai gaskiya da mara gaskiya. To ran da Allah ya kawo ƙalubale ka faɗa a hannun mara gaskiya, to idan abu ya zo ya juyo, abin da ke ci min tuwo a ƙwarya shine kai ba za ka iya magana da kanka ba, sai wani naka ya zo ya yi magana. Shine babban abin da ke damuna.
Ina mafita?
To mafita ita ce a yanzu dai babban mafitar da ke akwai yanzu dai muna cikin ƙalubale, saboda yanzu takamaimai ban iya ce maki ga mafita guda ɗaya akan wannan harkar kasuwancin namu. Amma dai abin da na sani, ina kamanta gaskiya iya bakin ƙoƙarina.
Wani kira kake da shi ga mazauna Asaba?
To mazauna Asaba mutane ne kala-kala, akwai su da dama, akwai masu business ɗinmu, akwai wanda ba shi suke ba, akwai wa'anda 'yan zaman banza. Babban takaici na ga masu 'yan zaman banza, wa'anda ba sa kasuwancin komi sai dai su sun zanna alaba kuma samu. Wannan ba shi ba ne ba. Ina kira gare su su yi haƙuri su nemi sana'a duk ƙanƙantarta. An ce ƙaramar sana'a ta shi zaman banza, zaman banza kuma shi ke kawo wulaƙanta ka.
To za mu so ka tallata kanka ko da wani zai gani ya sha'awar mu'amala da kai.
To in dai za a duba akan intanet, ina ɗauke da sunan Sani Abdulaziz Investment, shine wanda nake da suna da shi akan ainihin kati na wannan kasuwancin nawa. In ka duba akan Twitter ko abin da za ka ga Sani Abdulaziz Investment shine wanda nake amfani da shi. Akwai hotona, akwai kuma lambata, akwai kuma mukan yawan ɗora kayayyaki irin wa'inda muke nema, wa'anda za mu siya, muna yawan ɗora hotuna akai.
Za mu so mu ji wannan address ɗinku na Asaba da kuma lambar waya.
Ok, address ɗinmu nan Asaba shine Lamba 1 John Hawk. Lamba 1 John Hawk shine sunan wannan line. Muna near kusa da, sai mu ce near Ebony House. Shine lamba waya 0H1 43 70 6195 shine ainihin lambar waya ta. To abin da muka fi saya gaskiya suna da dama, amma zan idan iya lissafa da gaske. Muna sayan AC, muna sayan mota, muna sayan kayan gida gaba ɗaya, dukkanin kayan gida idan ka tashi har gidan ma gaba ɗaya za mu iya saya mu rushe mu cire ƙarfen da ke ciki. To kin ga abubuwan da muke saye ba su da iya adadi. Amma a yanzu nan inda muke zanne muna kuma da yara waɗanda suke zuwa cikin gari su sayo kayayyaki kala kala, roba ce, ƙarfe ne, kwali ne, ƙofa waya ce, aluminium ne, batirin mota ne, batirin sola ne, panel ɗin sola ne, dukkanin abin da ya danganci kawai wanda ake amala da shi ba wanda ba mu siya. Su fridge ne, su TV ne, ba abin da ba mu siya.
Kira ga kwastoma.
To muna kira ga kwastoma kuma da cewa Ga dai address ɗin nan garin ba ɓoye bane ba, duk wanda ke cikin mazaunan Asaba, in dai ka ce mai Bako A Division, ya san wannan wurin. Da haka kuma muna amfani da wannan damar muna tallata kanmu da Allah da Annabi, duk wanda ke da kaya kalan namu, ko da ba kalan namu bane ba, ya tuntube mu a lambar da muka faɗi nan wurin. In ma ba namu bane ba, insha Allah za mu haɗa shi da wanda ke da kalan wannan, wanda ke neman irin wannan, in Allah ya so ya yarda, insha Allah.